Turƙashi, cakwakiyar Gawuna is coming ta sake dawowa a jihar Kano. Duba da yadda ake ƙoƙarin sake shiga kotun wato ɗaukaka ƙara ta jihar Kano, har yanzu dai 'yan jam'iyyar APC na ci gaba da wato ayyana cewa Gawuna ne is coming. Duk da dai wancan zuwa na farko da Gawunan ya zo, tuni dai an tilasta cewa Gawunan sai ya koma, ba dan komai ba sai dan cewa kotun da ta yi waccan shari'a ba a ma amince da waccan shari'a da ta yi ba, tamkar kuma akwai son zuciya a cikin wancan al'amari. Wannan dalilin ya saka har yanzu 'yan Gawuna is coming ɗin suka nuna cewa fa suna tare da Gawunan, dole kuma sai ya zo. Wai dai kuma jam'iyyar NNPP da take da mulkin a hannunta kuma take tsammanin cewa ita ce ta ci wannan zaɓe ake neman murɗe mata. Yanzu haka dai mutane da dama ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakin sa kan cewa Gawunan fa ba lalle ne ya zo ba, kuma ko ya zo komawa zai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkamu da warhaka, sannu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yanzu haka dai an fara zaman sauraron shari'ar wato Abba Kabir Yusuf da Gawuna is coming, wanda kuma kotun an yi zaman farko da alkalai da kuma lauyoyin jam'iyyun guda biyu, inda gaba ɗaya lauyoyin suka gudanar da kuma gabatarwa kotu da shaidu da kuma hujjojinsu, wanda yanzu haka kotun ta kammala sauraron waɗannan ƙararraki. Yanzu haka abin da ya rage ma kotun shine yanke hukunci tsakanin Gawuna da kuma Abba. Kuma an saka wato nan gaba kaɗan kotun za ta saka ranar da za ta fara sauraron wannan ƙara ta Gawuna is coming da Abba Gida Gida. Yanzu haka dai hankula sun karkata ne dangane da wannan shari'a da kuma abin da shari'ar za ta haifar. Mutane da dama daga faɗin Najeriya na yi ma Abba Kabir Yusuf fatan nasara. Shi ma dai Gawuna a ɓangaren sa, wato jam'iyyar ta APC, suna da ƙwarin gwiwa da yaƙinin cewa wannan kotu za ta ƙara tabbatar masa da nasarar da Tribunal Court ta ba su. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da hasashe da kuma fatan da kuke yi na wanda zai lashe wannan zaɓe a daidai gabar da ake ta cakwakiya dangane da wannan shari'a ta Kano da ma zaɓen na gwamnan Kano.